Ta'ala ya tabbatar mana da cewa idan ainihin aka yi sakwa-sakwa da addini, ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu wasi'un alim. Allah ce idan aka yi ridda, riddan nan ba na barin addini ba ne, riddan nan na sako-sako ne da addini. Idan aka juya ma addini baya, aka bi addinin Yazidu da Mu'awiya da Yazidu ɗansa, aka bar ainihin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam da Imam Husaini, to Allah ya ce fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumi, Allah zai zo da waɗansu mutane, sai bai faɗi ainihin sunayensu ba, sai faɗi sifofi. Idan ka laluma ka ji cewa ka mallaki waɗannan sifofi, to kana daga cikin waɗannan mutane. Me sifofinsu? Yuhibbu wa yuhibbunahu. Allah yana son su, su ma suna son Allah. Ta yaya aka gane Allah yana son su? Man yuridillahu bihi khairan yashrah sadrahu lil islam. Wanda Allah yake nufin sa da alheri, to yana shiryar da zuciyarsa zuwa ga ainihin addininsa sahihi na gaskiya. To sai ga ka Allah subhanahu ta'ala ya zaɓe ka daga cikin ainihin waɗannan bayin. In an ce akwai wasu mutane wanda Allah ya san da su a doron ƙasar nan, za mu ce eh, su wane ne? To za mu ce ainihin Sayyid Zakzaky da ainihin almajiransa, amma almajiransa na gaskiya wanda suka sallama masa. Akwai wanda Allah ya san da su? Eh, akwai. To yanzu aka ce Allah ya san da kai, ko sarkin garin ku ne aka ce ya san da kai, ai kai ma za ka yi wata alfarma a wani ko ballanta na Allah. Allah ce fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, sai zo da mutane, sai aka ce kuma gashi kai Allah ya zaɓe ka daga cikin wayannan mutanen. Ya kamata ka gode Allah, ka yi abin da Allah ya zaɓe ka a kansa, ka bi jagora, ka taimaka masa wajen tabbatar da ainihin wannan kira na ainihin Imam Husaini, wannan hanya ta Imam Husaini, domin lokaci ya yi na tabbatar ainihin wannan al'amari ɗin. Don haka da Allah ya zaɓe ka, to Allah yana son ka. Kai kuma sai aka gane kana son Allah? In ka tsaya akan abin da Allah ya zaɓe ka a kansa, tabbatar da ainihin addini. Sannan Allah ya ce, bayan ya ce ainihin hibbun wa hibbunahu azillatin alal mu'minina, masu ƙasƙantar da kai ne da tawali'u a tsakaninsu da ‘yan uwansu muminai, aizatin alal kafirina, ainihin kafirai. To idan tsananin ya koma tsakaninka da ainihin ‘yan uwanka, to kaga ka canja hanya. A'a, tawali'u ne da kankan da kai tsakaninka da ‘yan uwanka muminai. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u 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 ruhama'u. Wannan su ne wanda Allah ce zai zaɓa domin wannan aikin. Azillatul alal mu'minina aizatin alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi, suna jihadi, suna gwagwarmaya domin me? Tabbatar da addinin Allah subhanahu ta'ala. Wala yakhafuna lawmata la'i, ba su jin tsoron zargin mai zargi. Allah ce zalika fadlullahi yutihi man yasha. Daman can ya ce fa sawfa yati Allah, sannan a ƙarshe tabbatar maka da cewa Allah ne mai wannan iko din, shi ke tayar da wayannan mutane, shi ke zaɓen su. Sai ce zalika fadlullahi yuti man yasha. Falala ce ta Allah da yake ba wanda yake so, baya ba wanda baya so. To kai Allah ya zaɓe ka a cikin wannan al'amari din, ya zama wajibi ka tsaya kai wannan aiki din. Domin me? Domin tabbatar da wannan al'amari din. Don haka dole ne mu kiyaye ainihin wannan.
Ko ba komi, wannan shine ainihin hanyar.